Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i na hunturu muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, mahimmancin girmama ɗan adam, yadda wasu al'umma ke cin
Ganin motar za ta tafi ya sa Farida miƙewa da ƙyar ta kama murfin za ta buɗe, amma Daɗi ya daka mata tsawa da cewa,
Ke gidan uwarwa zaki bi mu? Kina tare da abin kunyar zaki bi mu? Da kin san kina son zama da mu kika ja mana wannan abin kunyar? To kin zo kenan, kuma ko da ziyara ba ma buƙatar ki da ki zo mana.
Yana gama wannan maganar, direba ya ja mota sai airport don komawa Kano a wannan yammaci. Sai da motar tasu ta kule sannan Alhaji Kabiru ya saukar da numfashi ya zo inda Farida ke durƙushe tana kuka kamar ranta zai fita. Ya durƙusa kana ya ce,
Ya taki haƙuri, insha Allahu zaki same mu masu adalci a zaman da zaki da mu, daka ki daina kuka.
Haka Farida ta jinjina kai kana ta ce, Dole i kuka Abba, dan iyayena kenan basu cika musulmai ba, tunda sun kasa yadda da irin kaddarar da ta afka min, sun nuna cewa ni ce kawai ya zama lallai in yarda da ita, bayan tun kafin in shigo duniya Allah ya rubuta min irin kaddara ta mai kyau ko mara kyau. Yanzu kaga kenan bani da mafita, ban san me zan yi ba ma ni. Alhaji ya ji ya kuma narkewa a fagen tausaya mata, don haka ya dinga lallashinta har sai da ya samu ta shiru, sannan ya ce su zo su tafi gida. Haka ta taso ta bi shi suka shiga motarsa suka nufi gidan shi. Bangaren Hajiya suka shiga, tana fitowa ta gan shi tare da bakuwa, sai ta ji wani irin kishi ya cika ta ganin wannan yarinyar matashiya ko mai jini a jika, sannan ga ta mai tsananin kyau da kwarjini. Kawai sai ta haɗe fuska ta kuma ce,
A Alhaji, ya na kai da wata alhalin kai ɗaya ka bar gidan nan? Saboda ban damu ki san zan zo da ita ba, shi yasa ban damu in gaya miki ba. Yanzu ki bata matsauki, a kuma kawo mata abinci, ta ci ta yi wanka, ta kuma huta. Ai baka ajiye yar aiki ba, balle a mata wannan hidima da kace ai mata. Ka ɗauko wata wace jemamiyar yarinya da ita kalar bilicin, wai i mata hidima. Allah ta kabra, wallahi ba zan mata ba.
Alhaji ta kama ta tsawa ya kuma harare ta.
Da Allah saurara mini, ai ko yi wa wannan yarinyar hidima ya zame miki dole, kuma je mai da yake faɗa, ai ɗanki ne Sila, shi mai da ita haka. Da haka ki je ki mata abin da na saka ki mata, idan kuma ba za ki ba zan sa waɗanda na isa da su su min.
Yana gama wannan magana ya juya ya fita. Momi ta dakawa Farida harara ta kuma faɗa cikin tsawa,
Zana saurara, in kin gana ma ki biyo ni, dan ba gaisuwa ki nake buƙata ba.
Da haka ta juya ta shige.
domin wani babban falo ta shiga wanda ya tsara ƙarshen tsaruwa. Ita ma Farida ba ta da zaɓi banda ta bi bayan wannan azababbiyar mata. A tsakiyar falo ta same ta a tsaye, daga ita ma ta tsaya ta nemi ta wani irin kallo na wulaƙanci. Ganin haka ya sa Farida ta durƙusa tare da sunkuyar da kai. Momi kuwa ta ja tsaki ta ce,
Ki gaya min tsakaninki da mijina kafin in sanya yarana su miki dukan kawo wuƙa, don wallahi sawa zai miki su miki dukan mutuwa. Don kin gani nan da ƙuruciya ta ma ba a yi min kishiya ba, balle yanzu tsofai tsofai da ni a kamun wata karya irin ki. Kaki min ƙarya, tambaye ki nake yi. Ki sani Hajiya, babu abin da yarinya mai jini a jika kamar wannan yarinyar za ta yi da ni sai yaro.
A tare suka kalli ƙofar inda Abba yake tsaye fuskar samurtuk kaman an aiko masa da manzan mutuwa. Haka ya ƙaraso ya tsaya ya warware wa Hajiya zare da abawa. Hajiya ta ji ciwon wannan abu da Musin ya yi mata, don haka ta yi ta ba wa Farida haƙuri, kuma ta shiga da ita ɓangaren su Ummi ta shirya ta, ta ci abinci ta kwanta don samun bacci. Kwana 2 da zuwan Sajida ta ga an gyara wasu ɗakuna da ke cikin falonta, an zuba kaya na alfarma. Da yamma ta ga su Ummi sun shigo ta da wata mata, sai dai ta kasa gane wace ce don fuskar ta a rufe take. Sun jima suna hira don ta yi mugun shiga ransu kwana biyun nan, shi yasa ba sa son rabuwa. Bayan sun fito ne Sajida ta shiga ɗakin cikin isa da tunƙaho ta ce,
Ki sani ko ke wace ce, kin yi babban kuskure da har kika auri mijin mace ɗaya, don Musin da ni kaɗai ya dace ba da wata ba. Haƙiƙa kwance da ne a cikin mahaifiyata kafin ta haife ni kaɗai ce, kwance da zan yi a cikin kabarina bayan na mutu ni kaɗai ce. Haka zalika ni kaɗai nake son zauna a gidan mijina ba tare da wata kishiya ba. Wallahi kin yi kuskure, balle ke yar talakawa, ni kuwa yar gata ce gaba da baya, kuma wani ƙarin gatan iyayena ni kaɗai suka haifa. Kin ga ya zame min dole in rayu ni kaɗai a gidan mijina. Shi yasa nake baki shawara tun kafin ki ganki a cikin wani hali ki tashi babu wanda ya sani ki bar gidan nan, dan gidana tamkan makabarta yake. In kuwa kin ki, wallahi za ki ga tsiya nake gaya miki.
Wata dariya ta ji an yi cikin murya mai tsaurin gaske.
Wayo Allah na, ki sani ƙarya kike, domin wallahi ni da ke akwai bambanci, dan mijinki yana zaune da ke a matsayin bazawara, ni kuwa budurwa ce ɗanya sharaf. Dan haka ki fita min daga cikin ɗaki tun kafin na yi miki dukan kawo tsoka.
Tarkashi. Sajida ranta ya ɓaci sosai, haka ta nufo inda Farida take zaune da nufin ta murƙushe ta, amma Farida ta yi saurin tashi tare da yayi mayafin da ta rufe fuskarta. Wata irin ja da baya Sajida ta yi tare da sakin wata ƙara cikin mamaki da tsoro ta ce,
Farida? Farida ke ce? Farida ku ta yi wani murmushi ta ce, ƙwarai kuwa, ni ce. Kin zaton ƙarya nake a baya? Bayan na shaida miki da wahala da neman abu ban samu ba, kuma duk wahalar abin nan, balle kuma mijinki wanda ke ba domin Allah kika aure shi ba, kina da wata manufa a ranki. Ni kuwa aure ne na gaskiya da amana, shi yasa nake baki shawara da ki ɗaura kayanki tun kafin mai gidana ya dawo. Da haka maza ki fitar min daga ɗaki, maza, get out of my room, okay? If not, I will kill the hell out of you. Get out! Kambu, wallahi ƙarya kike Farida, dan na sha gaya miki da ɗan mangwaro da ɗan goriba ba gatansa ɗaya ba. Da haka dole in gaya miki cewa nan gidana ne, tun da gidan mijina ne. A dala saurara saurara, dan wallahi ƙarya kike yi, dan ga masu gida a cikin gida. Kin ga da ni da ke dukkan mu ƴan kore ne. Farida, me kike nufi?
Sajida ta faɗa a tsorace. Farida ku ta muskuta ta kuma yi murmushi ta kaɗa kai da cewa,
Ai ki sani ba maƙaryaciya bace ba, wannan karan ma ba zan miki ƙarya ba, daka ki fita na ce miki. Wallahi Farida, ƙarya kike yi, sai kin bar min gidan mijina, ƙarya kike yi, dan wallahi in dai na haifu sai na sa kin bar gidan nan.
Haka ta juya ta fita cikin sassarfa. Farida ta kwanta tana tunanin dawowar Musin. To dai kwanansa 4 Musin ya dawo inda iyayensa suka turke shi suna tambayarsa abin da ya sanya yewa Farida haka. Musin ya gama kiɗimewa don har kuka ya dan takaici, kuma ya faɗa wa su Momi gaskiya tsakaninsa da ita. Duk da haka babu wanda ya yarda, dan hana shi ma aka yi magana, suka kuma umarce shi da lallai ya je ya ba Farida haƙuri, in kuwa ba haka ba zai gane kuransa. Haka Musin ya fita kansa yana wani irin sarawa dan jin ciwon abin da Farida ta yi masa, wato da ta gaya masa sai ya aure ta a cikin kowane irin yanayi, gaskiya ta faɗa mashi kenan. Gashi ku ta janyo masa masifa ta ka masa gida, to kwa ta yi a banza, dan in kwaɗayin dukiya take yi zai iya bata ko da nawa ne dan ta haƙura da shi.
Kuma ta gaya wa iyayensa gaskiyar lamari. Anya kuwa kansa zai cimma ruwa? Oho, ɗakin Sajida nufa, abun mamaki da al'ajabi sai ta taso ta tare shi, ta karɓi jakar hannunsa ta ne masa sanni da zuwa. Ya zauna a kujera mai zaman mutum ɗaya, ya kwanta da kansa, hawaye na bin kuncinsa, ya dubi Sajida da ke kusa da shi ya ce,
Sajida, kamun abinci.
Sajida ta zaro ido cikin tsoro ta ce, abincin Musin, na gaya maka ban iya ba. Ko da na shiga kicin ɗin ba lallai in abin da zaka iya ci ba. Gaskiya ni ba zan iya wahala ba tunda ban taso cikinsa ba. Haka Musin ya kalli Sajida ido cikin ido kana ya ce,
Ina so ki sani Sajida, zan yi aure, zan kuma auro Abu duk daren daɗewa, dan jikina yana bani Abu ce uwar yarana. Kin ga ita ba 'yar kowa bace ba, wataƙila ita za ta yi min ladabi ko dan alfarmar san da nake yi mata.
Ƙarya kake Musin, ƙarya kake yi. Wallahi in dai ina da rai baka isa ka aure Abu ba. Kuma ina gaya maka Abu ita ce mafi ƙasƙanci a cikin mutane, wanda kuma na tsana a duniya, dan daga Farida sai Abu. Waɗannan mutum biyun babu abin da zai hana in an bani dama in halaka su.
Farida, dama kin santa?
Musin ya tambayi Sajida cikin sanyin murya. Ban sani ba, munafiki. Sai da ku gama lalacewa a waje sannan ka auro ta da ciki ko? To dai ka san dai babu aure tunda bata yi istibra'i ba. Kuma in dai ina da rai duk abin da ta haifa wallahi ba zai ci gado ba, sai dai 'ya'yana su ci gadon ka, dan ba dan halak ba ne ba.
Saurara da Allah Sajida, ya ishe ki. In watsewa ce ai ke kin fi kowa watsewa, kin fi kowa sanin cewa ni ba lalatacce ba ne ba. Ke da ita ne lalatattu, kuma wallahi duk sai dai ku yi ku gama, ku bar wa Abban.
Yana gama wannan maganar ya haye saman Benin da ke falo, ya je ɗakinsa ya kulle ya kwanta lamo. Lokacin ne ya ji saƙo ya shiga cikin wayarsa, ya yi saurin dubawa don ganin waye. Bai gane lambar Farida ba don bai yi saving ba. Ya soma karantawa da sauri. Musin, Musin, dama na taɓa faɗa maka ban taɓa sa kaina abu na rasa shi ba, komai wahalarsa komai kuma sauƙinsa, balle kuma namiji wanda nake ganin in dai ina son sa babu abin da zai hana ni ban mallake shi ba. Da haka ka zo gare ni mu raini cikin da na zo da shi, wanda ya zama lallai ka karɓa ko da ranka bai so ba. Musin, na rasa wani irin so nake maka, zuciyata za ta iya bugawa ta yi bindiga in har baka so ni ba. Musin, ina tsananin son ka fiye da yanda nake son kaina. Musin, duk gatana duk isata, yau gani a ƙasƙance a gidanku kuma a cikin wani yanayi wanda ba don karamcin 'yan gidanku ba da ban sha ruwa ba. Yanzu a duniya abu ɗaya ya rage mani, iganka, don in samu ƙwarin zuciya. Na gode matarka ta har abada, Faridanka, habibiyarka, masoyiyarka, abar ƙaunarka. Mai zai faru? Jifa ya yi da wayar tare da sakin wata 'yar ƙara yana jaddada cewa,
Ba na son ki Farida, na tsane ki fiye da tunanin ki Farida. Babu abin da zai hana in kamu da ciwon zuciya, kuma duk sanda muka haɗu zaman mu ya ƙare, ko da kuwa za a yayyanka ni ina tsaye.
Sai ya sake wawuro wayarsa ya mai mata da saƙo mai zafi wanda ya fi nata, don ya san in dai tana da zuciya ta ga wannan saƙo ba za ta kuma san shi ba, don gaba ɗaya da karya yake kiranta a cikin saƙon. Wa iyazu billah. Mai zai faru? An yi rashin sa'a saƙon bai isa wayarta ba. Kwana biyu da dawowar Musin, Abba ya kira Farida ya bata wannan takaddun da Sajida ta kasa cikewa. A wajen Farida ta cike ta ba wa Abba yi mata alƙawarin gobe Litinin za ta soma zuwa aiki. Sajida da take laɓe ta ji duk abin da aka ce mata, ta dinga hauka da zage-zage, amma sai da daga Farida ta shiga ɗaki. Washe gari tun da sassafe Farida ta shirya ta fito da mukullin sabuwar motar da aka bata don tafiya aiki, duk da tare da Musin za su, shi yasa ta dinga ɗokin ganin gari ya waye. Dan ta san ƙwayar idanuwanta za su ga masoyinta habibinta, tana kuma ayyana wani irin farin ciki za ta yi a yau in ta gan shi. Kawai sai ta ji hawayen daɗi ya zubo mata, ta yi saurin gogewa don jin ƙarar buɗe ƙofar. Ta waiga da sauri, Sajida ce ita ma ta shirya da alama fita za ta yi. Ki daina kallo na wallahi, dan sai dai mu zauna mu bi a cikin ofis ɗin, domin wallahi ban isa ba, ke da baki da aure ma Allah na tuba. Duk Sajida ce mai faɗin haka. Farida ta yi saurin murmushi ta ce, ai ke shashasha ce kuma dabba. Kin ga kuwa a matsayina na mutum ai bai kamata in kula dabba ba kuma jahila. Bakin cikin wannan magana ya kama Sajida, ai kuwa ta yi kan Farida tana hayayaga, tana zuwa ta kama ta da kokawa, amma tsawar da mahaifin Musin ya yi mata ne ya sa ta sake ta ta koma gefe tana huci. Momi ce ta fito ita da su Ummi da Musin, don kuwa yana sanye da wata kyau tsadadda a jikinsa.
Tom, Musin, ga amaryarka nan.
Sai ka riƙe ta da kyau, sannan kuma ka nuna mata duk inda ya dace ka nuna mata a can ofis ɗin. Abun mamaki, Musin da ya kasa ɗauke ido daga kan Farida, wani irin tsananin so da ƙaunar ta ne yake dukan zuciyarsa. Ita kuwa Farida jin an ambaci Musin ta yi saurin ɗago da idanta cikin ɗoki da sanganinsa. Wata irin 'yar siririyar ƙara ta saki, ta da sakin jakarta da wayarta don tsoro da fargaba. Wayo Allah! Dama kai ne Musin? Kai ne wanda na cuci kaina saboda kai? Tabbas an yanka kuma ta tashi, ba zan taɓa yadda in zauna da kai ba, don yau kawai da na ganka sai na ji na tsane ka fiye da kowa a duniyan nan. Turƙashi mai ke shirin faruwa? Tare duka aka kalle ta, suka kalle juna ido cikin ido. Musin kuma da gumi ya gama jiƙa shi sharkaf tamkar an zuba masa ruwan famfo, ya tsaya tsamo tsamo yana kallon su. To me yayi? Me ya aikata? Me ke shirin faruwa? Ku biyo ni gobe don jin amsoshin wannan da nake ambata. Ga masu buƙatar tafka sharhi ko ƙarin haske ko ma neman wasu zafafa littattafai kamar waɗannan, sai ku tuntuɓe mu ta dandalina na Instagram akan Salbas Official. Sai na ji ra'ayoyinku.